Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce, babi na 16. Ya kira iyayensa su zo su amshi komi da suka kawo, shi ba zai ba wa 'yar shi wanda bai san darajar ɗiya mace ba. Ya labarta wa Hajiya Maryam da Hajiya Zuwairiya hakan. Ƙarshen kalmar mahaifin Hamida ta yi wa Hajiya Maryam zafi, amma ta yi haƙuri ta shanye maranta. Tun safe sai yanzu shigowarsa gidan kenan. Ab'ilal shi ma ya shigo. Ajiyar zuciya Hajiya Maryam ta sauke a hasale ta kai dubanta ga Salwa, wadda kanta ke ƙasa gabanta na ta dukan uku uku. Dan ta san ƙarshenta ita ba sai an dawo kanta an zazzaga mata ruwan bala'in da bata san dalilin sa ba. Ita dai kawai ta tara aradu ne da ka. Aiko ta san ita ma za ta sha wulaƙanci, ƙila ma nata ya fi na Yaya Ablal ɗin. Haka Amma take. Ka sa mata baki tana faɗa sai ta dawo kan wanda ya sa mata bakin da ta jara. Ke kuma, yaushe na zama tsarar wasan ki da har ina magana zaki sako min baki? Hajiya Maryam ta yi maganar cikin zafi. Still idon tana kan Salwa, wacce tana hantar cikinta ta kaɗa da tsantsar tsoro da firgici. A duniya tana tsoron Ammi, saboda babu sauƙi a lamarinta. Hajiya Maryam ta ƙara jan kwafa idon tana kan Salwa, wadda kanta ke ƙasa, wayar da ke hannunta ma tuni ta saɓule ta faɗi ƙasa. Jin irin kwafar da Amma ta yi. Wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe. In ina magana kika ƙara sako min baki, sai wanda yake gidan yari ya fi ki jin daɗin gidan duniyar nan. Zan nuna miki cewar ke ƙaramar mara kunya ce. Har yaushe raini ya ratsa tsakanina da ke, da har za ki buɗe baki ki yi magana ina magana? To a hirɗinki, akuyarki ta kiyayi ramata. Ni ba sa'ar dangin ubanki ba ne da har za ki rinƙa magana ina magana. Daga yau in ina magana kina wuri kika yi ko motsi ne in ina magana, sai kin yi nadamar rayuwarki. Tashi ki bar falon nan don dangin babanki. Ta ƙarashe maganar da ƙarfi har tana zabura kamar za ta miƙe tsaye. Jikin Salwa ya ƙara ɗaukar rawa saboda tsabar firgici da tsoro. Da ƙyar ta iya miƙewa tsaye, jikinta na tsuma ta duƙa ta ɗauki wayarta da ta faɗi ƙasa. Takalmin da ke ƙafarta ɗaya ne, ɗayan na nan ƙasan kujerar da ta tashi. Amma ba ta tsaya saka ɗayan takalmin ba, da takalmi ɗaya a ƙafarta ta raɓa ta hanyar Hajiya Zuwairiya ta wuce a tsorace. Ta hanyar kujerar da Amma take ya kamata ta bi, amma ta gaza bi saboda tsoro. A guje ta ƙarasa ficewa a falon don gani take yi kamar Amma za ta biyo ta a baya ne ta rufe ta da duka. Tana shiga bedroom ɗinta ta kulle shi da key. Nan ƙasan ɗakin ta zube, tana kuka. Wasu lokutan tana ganin kamar bata yi dacen uwa ba. Sai dai ta ji ƙawayenta a school suna labarin yadda iyayensu ke musu, amma ita kam babu bakin magana. Kasancewar ita da uwarta sun zama kamar Annabi Musa da Fir'auna, sam ba sa zama a inuwa ɗaya. A kullum in ta sa goshinta a ƙasa sai ta yi addu'ar ita ma Allah ya nuna mata ran da Amma za ta jawo ta a jiki, ta tambaye ta damuwarta, ta gaya mata, ƙila ma ta lallashe ta, sannan ta daina kyararta. A zamanin nan in uwarka bata ja ka a jiki ba, wa zai ja ka? Ka ji sanyi. In baka samu sakewa da mahaifiyarka ba, ina za ka sa ranka ka ji sanyi? Da wannan tunanin a zuciyar Salwa ta ƙara fashewa da kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Tana jin can cikin ƙasan zuciyarta na mata ƙuna haɗi da raɗaɗi. Bayan fitar Salwa a falon, Hajiya Juwairiya ta zuba wa Maryam ido. Daman tuntuni idon tana kanta. Wani lokaci zafin Hajiya Maryam na ba ma Juwairiya tsoro. Tuntuni haka take, babu sauƙi a zuciyarta. Sannan in tana zartar da hukunci ba mai dakatar da ita, har sai ta gama zartar da abin da ke ranta. Kana ake iya magana. Ko sanda mijinta na da rai sam baya tanka ta in tana irin wannan halin. Ita mace ce mai zafi fiye da tunanin mai karatu. Irin su zama da su sai ƙwararren gaske. Hajiya Juwairiya ta sauke ajiyar zuciya, still idon tana kan Maryam, wacce ke ta faman jan kwafa. Time to time, zuciya cunkushe da baƙin cikin Ab'ilal. Cikin sanyin murya Hajiya Juwairiya ta fara magana. Maryam, ya kamata zuwa yanzu da Allah ki sassauta wa yaran nan. Wallahi Allah ya baki yara masu tarbiyya da bin umarninki. Ya kamata ki rinƙa sassauta musu. A zamanin nan na yanzu samun yara kamar naki ba ƙaramar wahala zai yi ba. Don Allah ki rinƙa musu sauƙi. Ba wai an ce kar ki musu zafi ba, a'a. Wani lokaci in kin yi zafin ki yi sanyi please. Saboda yaran nan na miki biyayya daidai misali. Sannan suna tsoron ki. Ki sani yaran yanzu fa ba a cika matsa musu. In ba su kusance ki sun ji daɗi ba, wa kike so su kusanta su ji daɗi? Hajiya Maryam ta sauke ajiyar zuciya haɗi da jan kwafa mai ƙarfi. Ta fara magana still a hasale take.
Ta yaya zan masu sauƙi Hajiya, bayan sun raina ni? A haka gani kike yi ina matsawa waɗannan yaran. Yaran nan fa ba mutunci ne da su ba. In na bar su sai su nasa ɗan wake a kaina su ci shi da manja da yaji. Yanzu ki ga fa abin da yaron nan ya yi min. Yau tun safe ba mu gidan nan saboda shi. Kin ga irin cin mutuncin da ya jawo mana a asibitin nan. In ba don shi ba ai ke kin san ba a yi ɗiya macen da za ta nuna min yatsa ba in kalle ta in watsar. Wallahi sai na mai da hannun yatsan nata a karye, ba ma yatsan kawai ba. Ke kin san ni Hajiya. Amma ki ga wacce ta isa da wacce bata isa ba ta zage mu, kuma dole muka yi haƙuri saboda yaron nan shi ya jawo mana komi aka yi mana. Haba Juwairiya, wani irin sauƙi kike so in ma yaran nan? Bayan su ba sa biya ta da sauƙi. Jim Hajiya Juwairiya ta tana nazarin kalaman Maryam, kana ta ce, "Wani sauƙi kike so su bi ki da shi Maryam, bayan wanda suke bin ki da shi?" Ba zan fasa gaya miki ba Hajiya, ya kamata ki canza sheƙa please. Ki canza sheƙa don Allah. Ki koma ruwan sanyi mai sanyaya 'ya'yanki please. Yaran mu amana ce Allah ya ba mu Hajiya Maryam. Ki daina yi musu haka please, musamman 'yar macen nan Auta Salwa. Ni dai dan Allah ko ita ne ki ja ta a jiki ta ji ɗuminki a matsayinki na uwa. Mace sai uwa, duk inda za ta je bai kai mata daɗin inda yake ba. Ina da tabbacin akan matsa matan da yake yi yasa ta zaɓi zaman gidan ƙanwar babanta da akan zaman gidan nan, saboda ba ta samun farin ciki a nan. Yaran yanzu wallahi ba kamar mu ba ne na da. Mu ne aka matsa mawa aka zauna lafiya, amma yaran yanzu in matsatsi yayi yawa lalacewa suke yi. In kiɗa ya canza takun rawa ma canzawa yake yi. Ina so ki fahimci zamani fa ya canza, kuma Allah ke da zamani. Duk inda hankalinki ya kai yaran yanzu sun wuce nan Maryam. In kika ce za ki kai zuciyarki inda yaran yanzu suke, wallahi sai ruwan kanki ya ƙare. Baki isa inda ya dace ba, ko in ce ko rabin kwata ma baka yi ba. Mun ja su a jiki ma ya aka ƙare, ina ga muna hantarar su. Jin Maryam ta yi zuciya cike da takaicin ƙawarta. Ita a tunaninta tana marawa yaran nan baya ne. Yanzu Hajiya kina marawa yaran nan baya ne duk da ɗimbin tarin iskancin da Ab'ilal ya shuka mana, mu kuma muke girbar sa a halin yanzu? Hajiya Juwairiya ta rausayar da kanta gefe guda, daman ta san ko me za ta je da Maryam ba za ta fahimce ta ba. Dawo da dubanta ta kan Hajiya Maryam ta ce, "Ba wai haka nake nufi ba Maryam, ki fahimce ni. Komi fa ya faru muƙaddari ne daga Ubangijin Haruna da Musa, wato Ubangijinmu. Duk abubuwan nan da Ab'ilal ke yi yana rubuce ne a lissafinsa. Maybe akwai wani sirri da Allah ya ɓoye ya bar wa kansa sani ne akan yaron nan. Don Allah Maryam ki ci gaba da addu'a kawai. Ki daina matsawa. Maybe ta yiwu waɗancan ɗin duk ba matansa ba ne. In matar shi ta zo ko bai so dole a ɗaura masa aure. Komi na Allah ne. In ya so babu wanda ya isa ya hana. Please ki sassauta musu don Allah Hajiya." Jim kawai Maryam ta yi tana sauraron Hajiya Juwairiya. Wasu ta ɗauka wasu ta watsar. Allah ake gaya wa Maryam ta kama lokaci ɗaya. Haka Juwairiya ta ci gaba da yi wa Maryam nasiha har sallar magariba ta shigo, suka tashi suka nufi ɗakin Maryam. A can suka yi sallar magariba ɗin. Kana Hajiya Juwairiya ta bar gidan ta nufi nata gidan. A zuciya sai ma ƙawarta addu'a take yi, domin kuwa akwai gyare-gyare a lamarin Maryam. Jiki a sanyaye ya hau motar shi babu ƙwarin gwiwa ya ja ta, mai gadi ya buɗe masa gate ya fice a gidan. Ba ɓata lokaci ya hau titi. Rabin hankalinsa na kan driving ɗin da yake yi, rabi na kan tunanin ɓacin ran shi da ya gani a kwance a fuskar mahaifiyarsa. A duniya yana gudun ɓacin ran Auwal Hub kamar yadda yake gudun mutuwarsa. Duk iskancinsa ya san uwa ba wata bace, ba wasa bace. Wata tara ba kwana tara ba ne. Wani tunani ne ya faɗo cikin tunaninsa tsundum. Bai tsaya duba tunanin da ya faɗo masa ba ya karya kan motar shi ya hau titin da zai kai shi garin Kaduna direct. Bai yi la'akari da cewa lokaci ya tafi ba, ana neman ƙarfe 5:30 ne. Sam bai ɗauki zuwa Kaduna daga Kano ba a bakin komi, wato bai ganin nisan Kano zuwa Kaduna. Ƙarfe 2 ta kama masa sai ya tafi KD daga Kano. Kasancewar shi ɗin jarumin maza ne sam bai da tsoro. Allah ne ke tsare shi a ko'ina. Tafiyar hawa 4 ta kai shi garin Kaduna daga Kano, kasancewar wani irin uban danƙareren go-slow da ya ci karo da shi a kan gadar Kawo. Manya-manyan motoci wato tireloli duk sun kashe hanyar, kasancewar dole sai dare ne suke da damar wucewa a hanyar Kaduna zuwa inda za su wato kudancinmu, saboda gwamna ɗin garin ya sa musu dokar wucewa da rana, shi yasa da magariba ta yi hanyar za ta cunkushe da manyan motoci. In ƙaramar mota ba ta yi sa'a ba sai ta yi hawa 3 a cikin go-slow ɗin ko ma ya fi haka. In fact in baka yi sa'a ba ma sai ka kai tsakiyar dare a cikin go-slow ɗin.
Sai dai a barka da tarin tsoki da takaicin gosulo. Ƙarfe 10 ya samu ya shigo cikin garin Kaduna a gajiye, nan ma ya tsaya ya yi sallar magariba da isha'i a hanya. Daman shi ko tafiyar zuwa ina zai yi, da an kira sallah zai ja birki ya bi jam'i, tun tasowar shi sallah jam'i bata taɓa wuce shi ba. Direct Janan Hotel ya nufa, saboda a gajiye yake, gosulo ne ya gajiyar da shi. A rayuwar shi ya tsani gosulo, zuciyar shi tamkar da tunanin Auwal hub ɗin shi. Ya danna kan motar shi cikin hotel ɗin, bayan masu gadi sun buɗe masa gate ɗin hotel ɗin. Ya dakata da motar shi bayan ya danna hancin motar tashi cikin hotel ɗin. Ɗaya daga cikin securities ɗin hotel ɗin ya bashi wani ɗan card, ya amsa a wulaƙance ya ajiye a gaban motar. Ya zaro thank you a aljihu ya bashi, ya amshe ya shiga kwararo masa godiya. Amma sam Ab'ilal bai bi ta kan shi ba. Ya ja motar shi ya ƙarasa da ita parking space ɗin hotel ɗin. Ya yi parking motar shi sosai, ya ƙudurta wa zuciyar shi sai ya yi sati ɗaya yana hutawa a hotel ɗin, ko ya samu sassauci a zuciyar shi. Ƙaramar wayar shi ya ɗauka a cikin jerin wayoyin shi guda shida da ke gefen shi manya biyu.